Account ɗin mai wannan BVN ɗin kenan. Ok, yanzu na samu account ɗinta, na samu lambar wayarta, sannan kuma na sami date of birth ɗinta, ga kuma BVN ɗinta. Ok, wannan. Assalamu alaikum masu sauraro. A yau insha Allah za mu kawo muku hanyar da za ka iya ganin bayanai naka a cikin duk bayanan BVN ɗinka ko kuma bayanan wani. Amfanin kawo wannan bidiyon a nan shine ta yadda wasu suke iya amfani ko kuma ce scammers ko irin wanda suke wajen cutar mutane a banki. Me ta yadda suke iya cutar mutane a banki shine idan kana da BVN zaka ɗauka cewa babu wanda zai iya ganin sirrinka ko kuma babu wanda ya san BVN ɗinka. To amma ta wannan hanyar da ake bi, yawanci wanda suke scammers sukan iya gano bayanan BVN ɗinka, kama da kan lambar wayarka, date of birth ɗinka da lambar wayarka duka, da duk wani abu wanda danganci BVN ɗinka. To sannan kuma za su iya kiran ka a waya sakamakon sun samu lambar wayarka a wancan BVN ɗin. Sannan kuma za su iya turo maka da hotonka wanda ka ɗauki BVN da shi, sannan su ce lallai wannan su ma'aikatan banki ne ko kuma mutane masu taimakawa ta wata gidauniya. Misali yanzu ana cikin harkar zaɓe, za su iya cewa gidauniyar kamar Tinubu ce Foundation ko kuma wani dai ko Atiku ko waye, za su ce za su taimaka maka da irin 100,000 haka ko 150,000 ko dai duk a dai wani irin kuɗi da zai iya janyo hankalinka. To ta haka ne za su iya janyo hankalinka, sannan kuma su ce maka ka sa musu account number ɗinka, za su samu kuɗi. To abin da zai kawo maka a rai shine ta yaya za a iya satan ma kuɗi a account, sannan kuma an ce kawo account number ɗinka. Ok, cikin sauƙi za ka ba da account number ɗinka domin jiran tsammanin cewa za a tuma da wannan kuɗaɗen da aka ce za a bayar tallafi daga Tinubu Foundation ko Atiku ko kuma dai wani makamancin haka. Ok, to su kuma wannan account number ɗinka da suka samu wanda aka yi linking ɗinta da wannan BVN ɗin naka, da ita za su yi amfani wajen yin scam ɗinka. Ok, idan kana so ka ga cikakken wannan bidiyon, kaka skipping ɗin ko ina, ka tsaya ka kalle shi ta inda za ka fuskanci abin step by step. Mun yi wannan bidiyon ne kaɗai idan ilimantarwa, ba wai mun yi shi don mutum ya yi amfani da shi wajen cutar wasu ko kuma wani abun nan ba. Idan mutum ya yi amfani da wannan bidiyon da muka yi ta wata hanyar daban, ba mu da sa hannu ko ɗaya a cikin abin da ya aikata ɗin. Ok, kai tsaye kan cika ku da surutu, idan wannan ne farkon zuwan ka cikin wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa, ka zaɓi all. Ta haka ne za ka samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ok, kai tsaye mu je cikin bidiyon. Da farko dai yanzu za mu yi amfani da application guda biyu. Application guda ɗaya shine wanda zaka tafa BVN ɗinka, sannan kuma ka gano yanda ko duk wani jawabi nata yake. Application na farko shine na maka ga GT World. GT Bank suna da application guda biyu. Na farko shine GT Bank, sannan kuma akwai GT World, wanda da shine ake ganin GT World. Idan na shiga GT World, zan dan jira shi kaɗan ya buɗe min kamar haka. Idan da nan ƙasa ga yanda aka sa "Sign up or login to banking", zan danna nan wajen. Idan danna, zai kawo min nan wajen, nan ƙasa daga nan gefen hagu inda aka sa "Sign up", shi zan taba kamar haka. Idan taba shi nan zai kawo min zaɓuɓɓuka kamar haka. Akwai get online banking wanda aka sa for existing bank, GT Bank customer, sai wannan kuma for non GT Bank customer shine open account. Nan open account kenan. Idan na open account, zai kawo ni wannan fuskar. Wannan fuskar ita ce open account without document. Nan shine inda zan je in buɗe account kenan. Misali yanzu in na shiga nan wajen, za su kawo min wajen da zan danna, zan sa BVN number ɗita. Misali yanzu kai tsaye, ga wanda suka san yadda ake hada, kamar misali inda ake hada BVN, abu ne mai sauƙi ka iya hada BVN kai tsaye da ka ta gesin ka iya kirkira BVN ba tare da santa ba ko kuma ba tare da ka san me BVN din ba. Ok, kai tsaye kowace BVN tana fara da 22, sannan kuma character ragowar. Misalin taba ko a jikin wayata. Idan taba yanzu haka ya kawo bayanin wannan mai wannan BVN ɗin, ga lambar shi nan, ga sunan shi nan, ga kuma date of birth din, shine shekarar da aka haife shi. To da wannan bayanan nashi zan iya ɗauka wasu abubuwan da dama. To misali yanzu nan ya nuna min duk wani jawabi wanda na san cewa misali yanzu mutum zai iya kiran ka da wannan lambar taka, ya ce ya tuma da BVN ɗinka, ya ce wannan shine BVN ɗinka, sannan kuma za mu taimaka maka daga banki ne, ko kuma misali ya ce ka turo da account number ɗinka. Kai kuma kai zai zaka ɗauka cewa account number ai ba wani abu ba ne, zaka tura mai domin ya tuma da kuɗi. So saboda haka Yi amfani da wannan damar domin cutar ka. Ok, kai tsaye a nan misali dai nuna ma wani Zenith Bank, misali wannan application na Zenith Mobile wanda ake amfani da shi a Zenith Bank. Misali idan ka shiga Zenith Bank, zai nuna maka wannan fuskar kamar haka. A nan ƙasa nan daga tsakiya akwai inda aka rubuta "open account". Idan za ka shiga nan open account, idan ka shiga open account, za ka ɗan jira zuwa lokaci kaɗan, nan zai nuna maka nan wajen "open account with your BVN" ko kuma "without a BVN". Misali nan wajen mai with your BVN, da shi zaka amfani ka kwafo domin ka sa ta a nan. Misali nan shine BVN ɗin da na sa a can. Misali bari je in kwafo wannan BVN ɗin da na sa a can. Misali yanzu haka zan ga hoton asalin wannan mai wannan lambar. Wannan shine hoton asalin mai wannan account ɗin, mai wannan BVN ɗin kenan. Ok, yanzu na samu account ɗinta, na samu lambar wayarta, sannan kuma na sami date of birth ɗinta, ga kuma BVN ɗinta. Ok, wannan yi ne hanya mafi sauƙi mutum zai tuma da account ɗinka, zai tuma da zai iya kanka a waya, ko kuma zai tuma da masa, sannan kuma zai iya ɗaukar, zai iya tuma da hotonka ya ce wannan kai ne, sannan kuma an ga cewa kana da buƙatar taimako, shi yasa aka turo ma domin a taimake ka. Saboda haka tura account number ɗinka a ɗauki abin ɗinka. Misali yanzu mutum zai ce ya za a iya abin ɗinka, wanda suka san yadda ake iya yin hacking ko kuma wanda suke yan Yahoo Boys sun san yadda ake iya yin hacking, ake iya ɗiban kuɗi, ake iya yin Yahoo ta account number. Misali in dai mutum ya samu BVN ɗinka, account number kawai ya rage ma domin ya ɗauki kuɗi daga cikin account ɗinka ya tura cikin account ɗinsa. Misali akwai application da dama da suke amfani da su, misali irin su Kadro Pro, irin su Scarlet 100, irin su Flash Pound da dai sauransu. Wannan application da suke amfani da su wajen ɗauke kuɗi a ɗaya daga cikin account ɗinka zuwa cikin account ɗinsu cikin sauƙi. Da zarar sun samu BVN ɗinka, sun samu lambar wayar ka, sannan kuma sun samu date of birth, sannan kuma suka sami account number ɗinka da ake linking ɗin shi da BVN ɗinka. Ok, mun yi wannan bidiyon ne domin faɗakarwa, domin sanarwa, domin kuma ilmantarwa. Ba mu yadda babu sa hannunmu ga duk wanda ya amfani da wannan bidiyon wajen cutarwa ko wajen yin amfani da shi wajen ta wani hanyar ta daban. Ok, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta, idan bidiyon ya burge ka, kai mana alamar, ka danna mana alamar like, ta haka ne zai taimaka bidiyon ya yaɗu sosai, mutane da yawa su gani. Ok, anan nake cewa hada wa salam. Mun gode.